Idan ka dubi kantoma, Abdullahi Umar Ganduje ne kantomar jam'iyyar APC, domin shi ba zaɓaɓɓe ba ne, kuma tenuwa ce da shi. Ana zuwa muna kyautata Allah zato ma ko Yahaya Bello ko wani za a ba shi, zai dawo zaman depot, zai dawo ya zauna. Shi yasa muke roƙon Allah, inda Allah ya jarrabe shi da son mulkin, Allah ya sa iyanan zai tsaya. Sunana Honorable Yakubu Ɗangawan Jingau, ɗan Kwankwasiya, kuma shugaba na juyin juya hali na demokuraɗiyya na jihar Kano.
To ga shi wannan hukunci da aka yi, wata takarda ta fita da ke nuni da cewa Abba ne, duk da dai waccan kotu ta zo ta ce ta yi gyara. An yi gyara a wancan batun hukunci, sun ce wato tuntuɓan alƙalami ne. Kamar ku Kwankwasawa, bayan wancan sai muka ji an ce an fito ana zanga-zanga, har 'yan sanda sun tarwatsa wancan zanga-zanga, amma ba a ji daga gare ku ba, ku musamman irin ka a matsayin ku na jagorori waɗanda ake jin kalamansu a kafafen yaɗa labarai. Me za ka ce dangane da wannan abubuwa da ke faruwa a jihar Kano?
To alhamdulillah, na ɗaya muna godiya musamman ga su al'ummar jihar Kano wanda suke ta'addu'o'i, kuma gaskiya take tabbata gaskiya, domin al'ummar jihar Kano su suka fito suka zaɓa Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa, kuma Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa wasu suke ganin sai sun yi abin da suke ganin sun isa. Wannan takarda ma da ta fito taimako ne na Allah subhanahu wataala, wanda tuni mun mika takardar, mun shigar da ƙara akan wannan, mun tafi kotun koli, wanda muna kyautata Allah zato alfarmar annabi Allah zai yi Allah nasa. Maganar zanga-zanga kuma ina ce da al'ummar jihar Kano da masu sauraron mu, addu'o'i ya kai a filin ma'aha, daga nan aka ce za a je gidan gwamnati a yi ƙarasa addu'o'i, Allah ya kaddara abin da ya kaddara. Wannan duk wani ci gaba ne a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, domin wannan abin ma da ya faru, al'ummar jihar Kano da ƙasa da duk duniya sun kuma tausaya 'yan Kwankwasiya, domin a baya ba irin abubuwan da waɗannan mutanen ba sa yi, kuma da aka zira musu ido kuma suka yi iyayensu suka tafi. Allah kuma yi ikon sai Allah ya kamu mu masu son zaman lafiya ne da kwanciyar hankali da karuwar arziki a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, kuma masu biyayya ne ga kundin tsarin mulki na ƙasa da na jiha, domin ba wanda ya fi mu son zaman lafiya. Zaman lafiyar ne ma ya kawo Abba Kabiru Yusuf yau yake zababben gwamnan jihar Kano. Dan da mun dakata yan ko da tsiya ko da tsiya tsiya, da tuni duk da sun ga tsiyar sun ga tsiya tsiyar, da tuni wannan zancen ma ba shi ake ba. To muna gode wa Allah subhanahu wataala, muna gode wa al'ummar jihar Kano, su ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu nasara alfarmar sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Allah da ya ba Abba gwamna a mazaɓa 484 ba mu da ko ɗaya, a ƙananan hukumomi 44 ba mu da ko ɗaya, a cikin sanatoci uku ba mu da ko ɗaya, a cikin 'yan majalisar tarayya ba mu da ko ɗaya, a cikin ba mu da gwamna, ba mu da mataimakin gwamna, ba mu da shugaban ƙasa, a cikin 'yan majalisar jiha ba mu da ko ɗaya. Amma Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa, yau a jihar Kano majalisar jiha da muna da 10, yanzu muna da 26, suna da 14. A 'yan majalisar tarayya ba mu da ko ɗaya, yau Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa muna da 18, suna da 6. Yau ba mu da sanata ko ɗaya a jihar Kano, amma Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa a yau muna da zababbun sanatoci guda biyu. Ba mu da gwamna da mataimakin gwamna, Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa Allah ya ba mu gwamna da mataimakin gwamna. Wannan abun alfahari ne, abun ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Yau duk gatan da Allah zai yi mana daidai gwargwado. Yau jihar Kano nan a takarar shugaban ƙasa, jagora mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya samu ƙuri'ar da duk Najeriya ba da ya samu a jihar sa ɗan takarar shugaban ƙasa. Allah mun gode, Allah mun gode. Al'ummar jihar Kano mu ci gaba da addu'a, wannan ayyukan alherin da Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko a ci gaba da taya shi addu'a. Idan ka duba harkar tsaro a jihar Kano, yanzu jihar Kano ta zauna lafiya, ba rigingimun daba, ba 'yan sara suka, ba barayin waya. A kashi 10 Allah ya kawo mana sauƙi 9 ko 8. Idan ka duba asibitocinmu, abubuwan alherin da ake sai godiya, ɓangaren ruwan sha sai godiya. Idan ka dubi fitilun kan titi kawai sun kawo jihar Kano ci gaba. Idan ka dubi ma'aikatu iri-iri, yanzu ka ɗauki MDin Sabon Garin nan, MDin Sabon Gari, MDin Kwari, duk sun kawo ci gaba na kasuwanninsu, wanda da kasuwar Sabon Gari kullum kotuna shari'a shari'a ake ta fama. Yau MDin na ya zo ya zauna ana ta masala da 'yan kasuwa. Yau in ka dubi ruwan sha, yau in ka dubi fitilun kan titi, yau ka dubi asibitoci, yau ka dubi karma, yau ka dubi ofisoshi iri-iri na jihar Kano, ci gaba ya zo. Kuma gwamna yi naɗe naɗe daidai gwargwado ana kwatanta, dama mu al'umma muka zo yi wa. Idan ka dubi ɓangaren Ilimi a yau ɗin nan ina gaya ma, yau Juma'a wasu sun tashi sun tafi India. Allah ne da kullum ana tashi, kuma 'ya'yan waɗanda ake ganin ba kowa ba ne yau Allah mai da su kowa, domin gwamnatin ta talaka ce.
Suka ce wai kun kasara fannin kasuwanci a jihar Kano, musamman kan batun rusau yana cikin abin da APC take matsa muku lamba da shi.
Yanzu dan Allah dan uwa, banda da kin gaskiya, banda kin Allah, mutanen nan kai ta kai ta kawo, akwai rumfunan da Malam Ibrahim Shekarau ya raba a Bompai, court order an ka tafi nawa. Ganduje ana cewa kasi suka dinga rusau a gidajen rediyo, ba inda ba a sa ba, ina da shi, suka ci gaba da rusau, suka ƙi biyayya ga kotu. Idan ka zo Kwari, rayuka da al'ummar da suka rasa dukiyoyinsu da rayukansu a jihar Kano a iya Kwari kawai da Ganduje yana gwamna ba adadi. Wannan akwai renin hankali da renin wayo. Mu mun yadda Allah ne yake yi, kuma Allah ne yi mana, kuma Allah zai tabbatar mana. Idan ka dubi yanke-yanken da suka dinga mallaka wa 'ya'yansu da 'yan uwa da abokanan arziki, wannan ba daidai ba ne, ba dimokuraɗiyya ba ce. Allah ya ikonsa, Abba ya gama gwamnansa 2027, muna kyautata Allah zato. Abba mu ba magana yanzu muke ba, yanzu alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, inda Allah yake ta fito da wannan gaskiyar, Allah yake ta bayyana, suke bugowa da kansu, suke ba mu takardu da kansu. Muna kyautata Allah zato alfarmar annan Muhammadu, Abba Kabiru Yusuf zai yi shekara 8, in ya gama a kuma kawo wanda zai ci gaba da dora. In ka ji ana rai da ajali, to sunan jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ƙasa gabaki.
Wai gwamnati, rundunar 'yan sanda ta hana zanga-zanga, ana zargin kun zo kun yi, kuma kun ce addu'a kuka zo yi. Idan addu'a ce, wai me yasa ba ku yi a filin maha kun yi ba, ba sai an koma ƙofar gidan?
Dan uwa, ita gwamnati sirri ce, kuma jami'an tsaro mutane ne masu sirri su ma. Mun yi iya abin da muka yi, mun bawa Allah ikonsa. Idan zanga-zanga muka yi, Allah ya sani. Idan ba zanga-zanga muka yi ba, Allah ya sani. Domin ita zanga-zanga ai bazuwa take gurare. Bayan Allah ne suka je suka yi addu'o'i a filin ma'aha, suka ɗauko titi direct, ba lungu ba kwana, za su tafi gidan gwamnati. Aka jami'an tsaro suka ce ba za a yi ba, har abin da ya faru ya riga ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama alheri. Mu masu biyayya ne ga jami'an tsaro, mu masu son zaman lafiya ne, kuma waɗanda muke kyautata zato za mu haɗu mu da su mu ceci al'ummar jihar Kano. Muna fatan alheri. Mu jihar Kano da Allah muka dogara, mu ba mu dogara da 'yan ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba, waɗanda ba sa iya cin mazaɓarsu. Yau duk kalmar da Abdullahi Abbas ya kira a jihar Kano ta tabbata a kansa. Ni ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ni ɗan mazaɓan Mandawari ne, Jingau Sabon Saran Mandawari, shi Mandawari Ward, mazaɓan mu ɗaya da jagora Profesa Hafiz Abubakar ɗan waliyin Allah, kaga ta kowa taka taki ganuwa. Mazaɓan mu ɗaya, mazaɓa 10 Abdullahi Abbas bai iya cin ko ɗaya ba. Ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da na tarayya, amma mun zo mun ci ɗan majalisar jiha, mun ci na tarayya, mun ci sanata, mun ci gwamna, mun ci shugaban ƙasa, mun ci, mun ci, mun ci. Wannan abun alfahari ne, abun mu ƙara godewa Allah subhanahu wataala ne. Allah yana nan a madakata. Allah da ya ba Abba Kabiru Yusuf, Allah da ya ba 'yan Kwankwasiya, shi zai tabbatar musu alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Mu ba mutane ne masu kuri, ba mu iya cin zaɓe ba kuma mu zo mu tankaho mu kuri a dinga ganin ko da kai ko ba kai za a ci. Ba kalmar da Abdullahi Abbas a jihar Kano bai faɗa ba, amma ya zama tarihi. Da ƙasar da ta ci gaba ne, kamata ya duk shugabannin jam'iyyar APC su resigning, su ce sun sauka daga shugabanci domin sun kasa cin mazaɓunsu. Yau abun kunya, abun baƙin ciki, a ce kana shugaban jam'iyya, mazaɓarka isuwat isuwat baka iya ci ba, sai magana wai ka ci akwati kai. Wannan abun baƙin ciki ne wanda ni tun ba ni da wayo ma na iya cin zaɓe a mazaɓata, na iya cin akwatuna. Kuma daman shi kuri da tunƙaho da isa baya kai mutum ko ina, dogaro ga Allah shine jari.
Sun ce wai ai cushe-cushen kuri'a ku kai.
Allah mu da su wanda suka cushe-cushe, Allah a kotun koli, Allah ka yi Abba Kabiru Yusuf, Allah ka tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf kujerarsa. Mu da ba mu da gwamnati, su da suka ce ƙuri'a ɗaya aka dangwala su ne, su da suka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya su ne. Kai ta kai ta kawo saboda isa da tunƙawo, saboda shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas zai ga jami'an tsaro a bayansa da yan ƙato da gora cewa i kada Allah ya kiyaye ranar zaɓe, kada Allah ya kiyaye mu. Kuma muka ce ranar zaɓe Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ka ba mu nasara. To waye zai ma wani magana cushe-cushe? Mu da ba mu da hukumar zaɓe, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba ɗan majalisar tarayya, ba sanata, ba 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 Allah ya zo ikonsa. Wannan tabarmar kunya ce da hauka ake naɗe ta. Alfarmar sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wannan bayan Allah ayyukan alherin da ya ɗauko, alfarmar Annabi Muhammadu, Allah zai tabbatar da Abba Kabiru Yusuf. Kuma muna kira ga al'umma su ci gaba da addu'a. Kai ni ɗin nan Yakubu ɗan Gawan Jangau ina gaya ma, Ba ma iya jihar Kano ba, har wasu jihohi ina roƙo duk inda al'umma suka zaɓa Allah ya tabbatar musu. Allah ka tabbatar wa da gwamnan Zamfara a matsayinsa na gwamna zaɓaɓɓe wanda al'umma suka zaɓa, shi ma duk da yanzu ana yi barazana, Allah ya masa jagora. Idan ka zo Jos ma, ai ba 'yan jam'iyyar mu ba ne, muna roƙon Allah ya tabbatar musu. Yanzu su Nasara ba ga kotu ta bi ta tabbatar musu ba. Muna roƙon Allah duk wanda ya ci zaɓe a Najeriya Allah ya tabbatar masa. Amma jihar Kano ba tantama, ba da na sani, ba nadama. Abba Kabiru Yusuf ya yi abubuwan alherin da al'ummar jihar Kano suke mar addu'a, kuma addu'a ce take ta fito da abun ɓoye.
Ba shi ka ce wacan zanga-zanga ko addu'a kuka yi, mun ji wasu daga cikin mabiyanku suna cewa ai yan APC ne ma suka shigo suka fake da ku suke wacan zanga-zanga. Shin me gaskiyar
To Allah shi san karatun kurma, kuma wannan kalmar da Hausa suke cewa sai da ta yi dan Daudu a kabari, kalmar da 'yan Hausa suke cewa bukur ba daɗi, jaz ba daɗi, hanya ga 'yan fashi. Wannan mutanen akan mulki ba abun da ba za su yi ba, ba tsoron Allah, ba sanin za a mutu, ba cewa komai yana da lokaci. Gandujan nan shi shekara 8, yau yana ina? Yau da suke cewa da Abba Kabiru Yusuf kantoma, waye kantoma? Ai Ganduje ne kantoman jam'iyya, domin ba zaɓaɓɓe ba ne. Abba Kabiru Yusuf ko kotu ta ce yau ba shi ba ne, yau waye gwamnan jihar Kano? Abba Kabiru Yusuf ne. Amma sai saboda rashin ta ido sai su dubi mutane su ce mana wai Abba Kabiru Yusuf kantoma. To rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai ka.
Allah jin daɗi wato.
A'a, ai kalmar akwai reni. Idan ka dubi kantoma, Abdullahi Umar Ganduje ne kantomar jam'iyyar APC, domin shi ba zaɓaɓɓe ba ne, kuma tenuwa ce da shi. Ana zuwa muna kyautata Allah zato ma ko Yahaya Bello ko wani za a ba shi, zai dawo zaman depot, zai dawo ya zauna. Shi yasa muke roƙon Allah, inda Allah ya jarrabe shi da son mulkin, Allah ya sa iyanan zai tsaya. Muna roƙon Allah kai wa Abba Kabiru Yusuf jagora da mataimakinsa Kwamarat da 'yan uwa da abokan arziki da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Kuma mu da Allah muka dogara, kuma ina gaya al'ummar jihar Kano, addu'ar da kuke Allah zai tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf.